One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Gyara halayen al'umma ta hanyar da ta dace da koyarwar addinin Musulunci. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jiha, Imam Abdulrahman Ibrahim, ya yi wannan kira a lokacin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar masu ɗaukan hoto na motion picture MOPPAN reshen jihar Bauchi a ofishinsa. Imam Ibrahim Idris, Imam Abdulrahman Ibrahim ya ce kiran ya zama wajibi idan aka yi la'akari da yadda mutane ke koyi da al'adun ƙasashen yamma, yana mai jaddada cewa ɗaukar fasahar zamani da ƙa'idoji da ɗabi'u na Musulunci zai taimaka wajen gyara matsalar. Ya kuma yi kira gare su da su riƙa la'akari da addini, al'adu da ƙa'idar al'umma wajen yin rubutunsu, mu'amalansu da sauran ayyukansu, ta yadda za su zama abin koyi ga ɗimbin masu bibiyansu. Tun da farko, shugaban ƙungiyar MOPPAN na jiha, Alhaji Babai Aliyu, ya yaba wa hukumar bisa irin guduma da take bayarwa wajen samun nasarar aikin hajji, musamman kan jin daɗin alhazai. Babai Aliyu ya ce ƙungiyar za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta tabbatar da ƙwarewarta na gudanar da ayyukanta, ya kuma yi kira ga al'umma da su haɗa kai da su domin samun nasarar aikin nasu.
Gwada musu ta hanyar hoto mai magana, insha Allah wannan department za ta yi collaboration da ku domin ganin cewa an isar da sako zuwa ga al'umma ta hanyoyi daban-daban wanda kuke da shi. Sannan waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da al'amari na siyasa, kamar yadda kuka sani, abu ne da yake hannun mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, wanda mun san shi mutum ne mai hangen nesa, mai nazari. Duk lokacin da ya tashi zai yi abin da yake na fitar da waɗanda za su zama ‘yan takarkari a kowane matsaya. Mun yi imani insha Allah zai fitar da mutanen da suka dace, kuma muna masa fatan alheri, ko muna fata zai la'akari da dukkan kiraye-kiraye da kowane ɓangarori suke yi wajen gani ya zaɓa mana nagartattun mutane waɗanda za su ba da gudunmawa wajen ci gaban wannan al'umma da kuma kawo gyara a cikin tsari na gwamnati. Muna muku godiya ƙwarai-ƙwarai da gaske akan wannan ziyara taku, kuma muna tabbatar muku, kamar yadda shi ciyaman ya faɗa, akwai waɗansu mutane da suke so su ɗauki nauyinsu. Za mu ba da gudunmawa insha Allah da kuɗi wanda zai sa a ɗauki nauyin wasu daga cikin mutanen da zuwa. Daga ƙarshe muna muku godiya, saboda lokacin sallah ya yi, za mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum.
Sheikh Dr. Imam Ibrahim Idris, a mai girma dakta kuma imam, a wannan lambar yabo da aka ba mu ta hannun mu baka a madadin wannan ƙungiya ta ƙasa. Na farko muna masa addu'a ma lambar yabon, Allah sa ya sanyin baya, kuma Ubangiji Allah ya albarkaci abun. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama, yanzu haka daga gaban mai girma gwamnan jihar Bauchi nake, inda ya rantsar da sabon kwamishinoninsa. Cikinsu har akwai wana da muke uwa ɗaya uba ɗaya wanda aka tura shi Ministry of Health, Dr. Sani Damba. A lokacin da mai girma gwamna yake rantsar da su a yanzu, ya ce lallai gwamnatinsa ta matasa ne ko masu ilimi. Ya jaddada wannan. Saboda haka MOPPAN, wannan award da kuka bayar a kuma kudurin mai girma gwamna ne, matasa da ilimi. Saboda haka ka daɗe, muna taya ka murna, Allah sa albarka.
Ta zo san juna.
Ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.